Sannu da zuwa.
Ai ina zaune a gida na ce to bari in sa a kawo ni mu zo mu sha hira. Kwana biyu ina ta cewa zan zo kuma abu bai yiwu ba.
Wallahi ai ko kin kyauta, kuma kin kuma yi zumunci.
Gaskiya haka ne. Ya na ji gidan shiru ne, ke kaɗai sai ke kaɗai, ina Ummi?
Eh, ba ta nan, kin san yau suna yin JAMB.
Eh, gaskiya haka ne. To Allah ya bata sa'a.
Amin. Kowa ya kalle ki baya buƙatar a sanar da shi cewar irin daɗin da kike ji da kwanciyar hankali da yake bayyana a tare da ke.
Kin san haihuwa mai rana, ‘'ya'yana ne suke ta ɗawainiya da ni. Da ana ta mana gori ana ta ba mu haifi ‘'ya'ya maza ba. To sai kuma yanzu na ga ashe duk wanda ma Allah ya baka kawai ka bi shi da addu'ar albarka.
Gaskiya hakan.
Ai da yadda zaki, Hajiya, ki tabbata ‘'ya'yanki sun aure masu kuɗi ko dan sa taimaka miki. Kin ga su kuma mazan yanzu ba su damu da wannan ba, sai su ce su dai kawai dai a sami mai nutsuwa. Kin gani? To ina amfanin wannan a ce mutum ba kuɗi? Ke ce zaki dage da shiga malamai har ki cimma burinki.
Kamar ku kin sani wallahi. Domin wani ɗan maƙotanmu ne nan gurin ya nace akan yarinyar nan, nace ni kuma ban yadda ba.
Ai haka suke, sun komai tashin hankali. To ni da aka yi ya sa yarinya a gaba ya zo ya nemi ta kuka. In gaya miki, da ƙyar na samu na raba su, sai da na sa yara suka mishi duka ya ga uwar bari, sannan ya haƙura ya ƙyale ta. Nawa kika aurar yanzu?
Guda biyu na aurar, saura ɗaya.
Last hope kenan. Amma na ga ai tana da kyan gani. Masu kuɗin ne ba su zo ba?
Wallahi ba haka ba ne ba. Masu kuɗin akwai su har mutum uku.
To me kike jira?
Gaskiya ne Hajiya Balaraba. Kin san duk sanda na ganki ina son in kwaikwayi salanki. To amma ina son in san yaya aka yi, me kike, ya aka, ina kika bi ma dai tukunna har kike cin nasarar wannan al'amarin naki.
Ai da kin sanar da ni da baki faɗa da kowa ba.
Wallahi tallahi in ga miki, ni dai sai dai in je in ta faɗa da mijina. Ashe ba haka abin yake ba, malamai ake bi, ni ban sani ba. Na gode Hajiya, Ubangiji Allah ya bar zumunci.
Amin amin.
Na gode, Allah saka da alheri.
Amin amin. To shikenan zan tafi.
To na gode.
Za mu yi waya.
To.
In so sai mu san abin da za a yi.
To shikenan, na gode.
To shikenan, sai an jima.
Rai da cuta, zo mazanta, zuciya ta izani na ɗanɗana so na karɓa. Zan yi mata mai nagarta, in ki kai na'am da kalami in ce maraba. Karki manta ko musanta.
Wato Habib,
inda koma.
Ka san dai tun da na so ma aiki da kai, baka taɓa gani na zauna a kan kujerar nan ba. Kuma haka har muka gama aiki da mahaifinka ban taɓa zama a nan ba.
Gaskiya ne baba.
To yau zaman da na yi a nan, na zauna ne Habib don mu tantauna wata magana mai muhimmanci. Ko da yake ku yaran yanzu ba a ba ku shawara kamar mu dattijai ku ɗauka. To amma fa ku sani da tsohon zuma ke magani. Kuma yanzu ni na zauna ne a nan. Menene yake damunka ne Habib?
Baba, na shiga cikin wani matsanancin hali ne.
Na sani. Na san ka shiga matsanancin hali ba ƙarami ba. Ka faɗa min abin da yake damunka.
Baba, wallahi wata yarinya ce na gani gaba ɗaya ta dagula min lissafi.
To wannan gidan ɗaya kenan.
Gidan ɗaya? Ban gane me kake nufi da gidan ɗaya ba, baba. A taƙaice dai ita yarinyar nan da na gani, daga baya sai na fahimci cewa budurwar Umar ce, sabon ma'aikacinmu. Kuma kaga yadda mutunci yake tsakanina da shi, yana girmama ni. To amma sai dai ya gaya min cewa mahaifiyarta ko so ɗaya Ba ta son auren nan.
To dama na san labarin ka ba zai huce gidan huɗu ba, amma amsar ka tana gidan biyu.
Baba, gaggauta gaya mun amsar tambayar, ba kirge ba.
Habibullah, to ba kirkira ka yi mun ba. Ni ne mai alƙalama. Kuma ka tambayi duk wadda suka yi samartaka da ni, sun san ni ne mai alƙalama, kuma ana kira na mai alƙalama, kuma alƙalama na ba sa ƙarya.
Baba, kana da amsa? Gaggauta gaya mun menene amsar wannan matsalar tawa.
To Habibullah, ka kwantar da hankalinka, amsar ka mai sauƙi ce.
Baba, tun da kake cewa amsa ta mai sauƙi ce, dan Allah ka gaggauta sanar da ni.
To Habibullah, kai ma ka san wannan amsar da zan baka, babu wata budurwa a garin nan ko kuma ma a duniya yanzu wacce za ta ganka ta ce ba ta son ka. Kai Habibullah, ba budurwar Umar ba, ko matar Umar ta ganka za ka ci karce kana son ta, za ta saurare ka.
Baba, ba shawara nake nema ba, mafita nake so ka gaya min.
To yanzu Habibullah, shawarar da zan baka, ka dirkaki wannan budurwa, ka tafi kanka tsaye, ka je ka yi magana da ita, ka gani ko za ta yi maka musu.
Tunda har na lazamtu na karantu, kar da so ya zamo na fusi na fusi hasashe.
Momi. Ya kike? Ya gida?
Gida lafiya lau, alhamdulillah.
Haka nake so in ji. Ai na ta kiran wayarki, amma biki ɗaga ba. Ban san ko me ya faru ba, shi yasa ne ta taki nace bari zo in duba ki.
Ka san da yake mafi akasari ban fiye ɗaga lambar da ban sani ba.
Ina tafi da wani albishir ne wanda na zo in sanar da ki. Ko za ki iya canka?
To ina ga yaya Umar ya faɗa maka abin da ya faru, shi yasa ka zo a matsayinka na amininsa ka sasanta komai ya zama daidai.
Ba wannan ba ne, idan na sake baki dama za ki iya sake canka?
Ai akwai tambayoyin da a rayuwa amsa su ɗaya ce. Ita ma wannan tambayar tana cikin su.
To shikenan. Ai ko ni aka yi da sako gurin ki zo in sanar da ki.
Saƙo kuma?
Eh.
Waye baka saƙo?
Zuciyata ce ta bani sako zuwa gare ki. Zo sanar da ke cewa ina son ki.
Har yanzu kunnuwana sun kasa yadda da abin da nake ji.
Abin da kunnuwanki suka gaya miki daidai ne, ba ƙarya a ciki.
To yanzu idan na aminta da abin da ka zo da shi, wani suna za a raɗa mana?
Masoya.
Masoya.
Ƙwarai.
Gaskiya baka san soyayya ba. Yanzu idan na aminta da kai, shi kuma ya Umar ya zan yi da shi?
A ya haƙura.
Ya haƙura.
Ƙwarai.
Na san me yasa ka zo min da wannan magana. Saboda kana tunanin kai mai kuɗi ne, zan iya aminta da kai shi in yarda shi?
Ba haka ba ne. Tsananin son da nake miki ne yasa na zo na same ki dan in gaya miki cewa ina son ki.
Yanzu da a ce kai ne talaka shi ne mai kuɗi, za ka iya zuwa ka samu matar da zai aura ka faɗa masa wannan?
Laifi ne dan na ce ina son ki?
Me yasa a rayuwa mutane suke amfani da abin da zuciyarsu ta ƙawata musu ba tare da sun ga dacewarta ba? Ba na son ka, kuma ba zan so ka ba. Matuƙar yaya Umar yana raye, ba zan auri wani namijin ba.
Kinga. Abu ɗaya nake so da ki. Na ji na haƙura. Amma da Allah kar Umar ya san abin da ya wakana tsakaninmu. Kin ji ko?
Nafsi nafsi inda rabo ku fitar mu kalaman ki na so. Kukan ciki fuska ta fitar ki fahimta na samu matsaya.
Baba, ka ji dalilin da sa hankali na ya kuma tashi. Saboda wannan dabarar na jarraba ta, ga yadda ta kasance min. Kaga alƙaluma ba su daidai ba kenan.
Habib, alƙalami baya ƙarya. To ita wannan yarinya ma wace irin yarinya ce ne? Ko da ike ba a rasa na Allah a duniya. To amma lissafin mai sauƙi ne. Me zai hana mu gwada gidan uku?
Gidan uku? Wane ne kuma gidan uku?
Watata.
Ina ji in dai har a garin nan kake, za ka ji labarin Alhaji Garba mai auduga.
A wanda bai kashe Kaduna ba ma ai ya san shi, balle ni.
To yarinyar nan ba yanda ban yi da ita ba, shi kanshi yana cikin manemanta. Amma furfafur ta ƙi yadda da magana auren shi.
Habibullah, yanzu idan na tambaye ka biyu a tara ta da biyu, lissafin nawa kenan ne?
Hudu.
To, Habibullah, to ka ji yadda batu yake. Alƙalama sun tura mu gidan huɗu.
Baba, idan na biya wa'annan alƙalamin naka sai sun kai ni har gidan 100 ban samu biyan buƙatata ba. Abin da lura kenan.
A'a Habibullah, kar ka sake faɗar haka. A lissafin al'amura na alƙalama kaf babu kamar gidan huɗu. Idan ba a samu lissafi a gidan huɗu ba, to duk duniyar nan inda aka zaga ba za a samu wannan lissafin ba.
To, me wannan lissafin na gidan huɗu, baba?
To abin da ya kamata ka tambaye ni kenan, amma kana jayayya da alƙalama.
Ina jin ka.
To, idan dai hagun ta ƙiya sai a koma dama. Lissafin alƙalama sun nuna yaron nan dai Umar shi ne za mu koma gurinsa.
Umar kuma? Baba, mutumin da ake ƙoƙarin ɓoyewa abu kuma zaka ce a gaya mai?
Ai Habibu, ba ni ne na faɗa ba, alƙalama ne suka nuna ai haka.
Kamar ya kenan, baba?
Da haka ka tambaye ni ma tun da wuri da ba mu sha wuya ba. To kaga dai yanzu Habibullah matsalarka kai yarinya, Umar kuma matsala tasa kuɗi. Saboda haka ka baiwa Umar kuɗi, kaga sai ibar maka yarinya. Kaga kai ka samu, shi ma ya samu.
Sannan.
Yawwa. Adalci ba ne. Bai kamata a ce kamun haka ba. Matar da zan aura fa.
Haba Umar, Umar ka.
Habibu, kalaman da wannan yaro ya gaya maka kada ya ɗaga maka hankali.
Baba, ya ba zai ɗaga min hankali ba. Na fi abin da ya ce, ya ce ba zai yadda ba.
To Habibu, kawai da ka faɗa masa magana shi kenan sai ya amince? Kai ka san ba zai amince ba, amma ka ba shi lokaci ya yi tunani mana. Ni kalamomin da na gaya masa zai amince. Kar ka damu.
Raina ya zan fansa a gare ki na baki so bani. Komai ya zama na fusi na fusi a tsimaye ƙarshe. Rai da cuta zo mazanta. Zuciya ta izani na ɗanɗana so na karɓa. Zan yi mata mai nagarta in kika yi na'am da kalami in ce maraba. Karki manta ko masanta inda koma za ta fi kyansu za su duba. Tunda har na lazamtu na karantu kar da so ya zamo na fusi na fusi hasashe.
Na amince.
Habibullah, ka san na gaya maka dama zai amince. Wannan mai son ka ne, kuma ina son abin da kake so.
Yanzu abu ɗaya ya rage maka, tambaya ɗaya tak ya rage maka.
Haba baba, ya za ka yi ta min tambayoyi sai ka ce wanda ake yi wa hisabi?
A, to ai wannan tambaya idan ka amsa ta, ai kamar hisabin ne, domin ka riga ka fita daga talaucin duniya. To yanzu dai za a baka mota, amma gida da kuɗi sai ka ƙarasa amsar tambayar.
Wannan wace irin tambaya ce?
To, Habibu, ja masa baƙi, ni kuma sai in fasa masa.
Ka gane? Mun yarda da cewa ka amince za ku rabu da ita. Amma abin da muke so da kai shine kai mata wani wulaƙanci wadda zai sa gaba ɗaya ta ji cewa ka fita a ranta, ba za ta iya ƙara son ka ba a rayuwa. Ka ji ko?
Shikenan, kana amsa wannan tambaya guda ɗaya tak, awa ɗaya ba zai cika ba sai an cika maka kuɗinka kaf.
Allah ya sa ba yaudara ta za ka yi ba, Habibu.
Zan yi maka mana idan har baka zo da yaudara ba. Idan har ka zo da yaudara, ina da hanyoyin da zan iya bi in gane haka. Idan kuma haka ta faru, akwai abin da na shirya.
Shikenan, na bar ku lafiya.
Ka lafiya. Ka san abin da nake so da kai, Habibullah?
Sai ka faɗa, baba.
To idan ya dawo ya ce ya gama, za a bashi mota ne banda takardu. A bashi 500,000 cash. Gida kuma za mu je in nuna masa a bashi takardar bogi. Kuma za ka rubuta masa cek na ragowar kuɗin wadda ba zai ɗauka ba, kuɗin sai ya kwana 5 a banki. Ka san dalilin yin haka da na faɗa ma? Saboda mutum yanzu ba abun yadda ba ne. Alkawarin da kuka yi da shi idan bai cika ba, ɓace gori ba a hannun kuturu ba wuya ba ne, sai mu karɓe.
Kai gaskiya.
Na san da ba don Umma ce ta ce ka zo ba, na san da ba za ka zo ba. Kuma ban san me ne maka ba. Wannan hukuncin da kai mun yi tsauri da yawa, na ƙin ɗaga wayata, na ƙin zuwa gurina. Dan baka san yadda nake ji a zuciyata ba ne. Da ba za ka nisance ni ba ko da na minti ɗaya ba. Sannan ni mutum ce, ban isa in san abin da ban sani ba. Ka yi haƙuri mana, don Allah ka yafe mu. Na san da ka san abin da ya kai ni gidanku, na san da dariya za ka yi. Babba Sani ne ya ce in zo in kirawo ka akan magana aurenmu. Sannan kuma kamun Abba ya rasu ya bar wasiya akan cewa kar a aurar da ni wa kowa idan ba kai ba.
Yi shiru da Allah. Maƙaryaciya, mazinaciya, mayaudariya. An gaya miki ban san abin da ke aikatawa ba ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk kowa da ke gani a garin nan ya san abin da ke aikatawa, ya san cewa ke mazinaciya ce. Ba ki da aiki sai ban maza.
Don Allah ka faɗa min ba gaskiya ba ne wannan. Don Allah ka faɗa min mafarki nake yi.
Ba mafarki kike ba. Abin da ke ji gaskiya ne, kuma ni ne a gaban ki nake faɗa miki shi.
Don Allah ka faɗa min mafarki nake yi, ba gaskiya ba ne. Don Allah ka ce mun kai ba yayan Umar ɗina ba ne ba. Ka faɗa min wani ne mai kama da shi ya zo domin ya jirkita min da tunani.
Ina so ki kalle ni ki tabbatar da cewa ni ne Umar naki wanda kika sani, amma a da. Barkici. Daga yau ina so in shaida miki cewa kar ki ƙara shiga harkokina. Babu ni babu ke har abada. Idan kun bi kika kuskura kyau ya ɗauke ki kika neme ni, wallahi sai na miki wulakancin da baki taɓa tunani ba. Wawuya.
Ba tantama ka cancanta ka zama muradina, da shi na so ya yi tsiro a zuciya ka samu gurin kwana. Zan so a ce da ni da kai a gane mun zama aminan juna. Zana zamo ma inuwa tun da kana a mazaunin sirrina.
Ya Ubangiji, na shaida Alƙur'ani littafinka ne. Ya Ubangiji, ina tawassali da imani da abubuwan da na lissafa da kuma ayyukana na gari. Ya Ubangiji, ka fitar da ni daga cikin ƙuncin da nake ciki. Ya Ubangiji, Na tsinci kaina a cikin yanayi da ƙwaƙwalwana ta kasa ɗauka. Ya Ubangiji, ka fitar da ni daga cikin wannan yanayin. Ya Ubangiji, ka zaɓa min abin da ya fi alkhairi a rayuwata.
Na gode da na ci darajar hakan. Kin ji ko? Na ga bakin ce idan har kina soyayya da Umar ba za ki iya soyayya da wani ɗa namiji ba. To yanzu da na ga cewa ba kwa tare shine na ga ya cancanta in zo in same ki. In ɗora daga inda na fara.
Wa ya ce maka ba ma tare da ya Umar?
Ba shi ya ce ba kwa tare ba. Ni ne na sa hakan ta faru. Saboda ki fahimci wani abu. Ki gane cewa mutumin da kike ɓata lokacinki a kan shi bai cancanci a ce ko da minti ɗaya kina ɓatawa a kan shi ba. Sannan kuma ki gane cewa mutumin da kike tsayawa har ki wani ɓacin rai a kan shi, kike zubar da hawayenki a kan shi, bai kamata a ce ko da ɓacin ranki ya samu ba.
Wani irin Hausa kake min da har yanzu na kasa gane fassararsa?
Good, bari in warware miki. Na lura cewa yadda kike ɗaga hankalinki akan Umar, ni na nuna mishi cewa ya zo ya same ki, ya ci mutuncinki, ya yi miki ƙazafin zina. Idan har haka zan iya ɗaukan kuɗi in bashi, kuma na ɗauki kuɗin na bashi bayan ya aikata.
Na gode wa Allah da Umar ya san cewa wannan labarin ƙirƙirarre ne, kuma ni na san ban aikata haka ba. Amma kai meye ribarka na sawa a ci mutunci na, a wulaƙanta ni, a sa ni kuka, a kuma hana ni bacci?
Ba ni da wani buri ne yin haka. Kawai dai ina so ki san cewa kina soyayya da mutumin da zai iya haƙura da ke akan abin duniya, ya fifita abin duniya akan ki. Nan kuma ga mutumin da yake son ki zai iya rabuwa da abin duniya akan ki. Ya kamata ki fahimci cewa duk abin da na mallaka a duniya nan ina iya rabuwa da shi ba don komai ba, don in kasance ni da ke muna tare. Kin gane ko? Wannan shine dalilin da yasa ni haka. Ba na yi haka ba ne don wulaƙanta ki. Da fatan kuma kin fahimta.
Zan yi mata mai nagarta, in kika yi na'am da kalami in ce maraba.
Ba na kira ka nan ba kana faɗa ina faɗa, ka gaya min ta ina ka samu waɗannan kuɗin. Idan ko baka gaya min ba sai na tsine ma. Gaba ɗaya ka rikirkice, ka fita daga hayyacinka, ka canja gaba ɗaya ɗabi'unka.
Mama. Haka kaman baki ji daɗin abin da na aikata ba.
Umar, anya kuwa ɗana ne kai? Anya ne na haife ka? Ɗan cikina ne zai yi wannan mugun butulcin? Kai, da magana. To bari ka jin gaya ma. Ka hanzarta maza maza ka je ka sami yarinyar nan ka nemi afuwarta. Na gaya ma, ka ji me na gaya ma ko? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Na gode wa Allah da na tabbatar da cewa wannan labarin ƙirƙirarre ne. Ba don ka zo da kanka ba, da ba zan taɓa amincewa da abin da na ji ba.
Don Allah ki haƙuri, ki yafe mu. Wallahi Umma ta ce idan ba ki yafe mun ba za ta iya tsine min, don Allah.
Sai Umma ma ta ce idan baka nemi yafiyata ba za ta tsine maka sannan za ka zo, kenan ba za ka zo ba da kanka ba kenan.
Kin ga, dan Allah ki daina tuna baya. Komai ya riga ya wuce. Yanzu mu tunanin me za mu yi a gaba, dan Allah.
Na gode wa Allah da wannan abin ya faru bayan mahaifina ya rasu. Ba don a ce ya rasu ba, da zai ga wannan abin kunyan da idansa sanda yana raye. Yana son ka, nima ina son ka. Dalilin haka mahaifina har ya ɓata da mahaifiyata saboda kai. Yanzu ka duba abin da kai.
Duk da haka dai ni dai ina neman gafarar ki. Ki haƙuri. Komai ya wuce, ki manta komai. Mu dawo mu ci gaba da rayuwar mu yadda muke yi da, dan Allah.
Zan yafe maka. Amma ba zan taɓa auren ka ba.
Tunda har na lazamtu na karantu, kar da so ya zamo na fusi na fusi hasashe. Nafsi nafsi
Wataƙila za ka yi mamakin cewar ina son ganin ka ko?
Kwarai kuwa, abin da ya sa ma na kasa bacci kenan dan na matsi yau ta yi saboda in zo in ji me yasa ke so ki gani.
Na yanke wata shawara ce wata za ka iya mallaka ta.
Wace hanya kenan? Dan Allah ga gauta gaya min.
Amma mai sauƙi ne idan ka yi, mai wahala ce idan kuma ka ƙi.
Duk wahala tana san mai sauƙi ce ma ni a gurina.
Sharaɗi zan sa maka, ko za ka iya?
Ki ɗauka ma na iya. Kin gane? Abu mai wahala yanzu fa shine ki buɗe bakin ki furta min.
Yanzu idan na ce ka karɓi kuɗin da ka ba wa amininka, za ka iya?
Haba. Na ɗauki dukiyar nan ma na bashi saboda mallake ki? Balle kuma karɓar dukiyar ta dawo ƙarƙashin mallaki na? Wannan abu ne mai sauƙi. An yi an gama.
In dai kai haka, ni kuma na amince zan aure ka.
Habibullah, yanzu dai ka tabbata alƙalama sun yi gaskiya ko?
Hakika alƙalama sun yi rana. Amma yanzu me kake gani game da shawarar da yarinya ta kawo?
A ai wannan ba wani ma abin da za a tsaya a yi wani shawara a kai. Ba abin shawara ba ne. To ai dama Habibullah dukkan abin da aka bashi an bashi ne don a sami yarinyar nan. Haka kuma in ma an karɓa, an karɓa ne don dai a sami yarinyar nan. To kuma yarinya ta samu.
Allah baba.
Abin da ya da alƙalama suka nuna kenan.
Ka gode ya Allah da ya ma hukunci tun daga duniya, don yana son ka da rahamarsa ne. Me amfanin cin mutunci, wulaƙanci da cin amana? Yanzu wa gari ya waya, gashi ka zo bi babu.
Mama, na yi nadamun abin da ne. Na san ban yi daidai ba. Ba ma ni ba, wani mai hali irin nawa. Insha Allah in naga zai aikata wani abu mai kama da haka zan yi mishi nasiha akan ya daina. Ina kuma roƙon Allah, Allah ya sa wannan ya zama darasi ga 'yan baya.
To, Allah ya sa, Allah ya karɓi tubanka. Ita kuma wannan yarinya Allah ya mata albarka. Ka daina kuka. Tunda ka yi nadama, in Allah ya da Allah zai yafe ma. Tashi ka je. Allah ya shirye mu baki ɗaya.
Kin ga yanzu sai daga ce miki tawa kai tsaye. Tunda na cika dukkan sharuɗin da kika gindaya mun.
Ka san dalilin da ya sa na sa kai haka?
Ƙwarai kuwa. Saboda kina so in tabbatar miki da cewa zan iya yin komai akan soyayyarki, ko kuwa?
Duk ba haka ba. Na san ka mallaka wa Umar dukiyanka ne domin ka mallake ni ko?
Haka ne.
Na yi haka ne domin duk abin da ka bayar don ka same ni ya dawo gare ka, domin kuɗi ba zai iya siya soyayya ta ba. Yanzu in ka ga dama za ka iya mallaka mishi duka dukiyarka, wannan ka yi shi ne don gashin kanka. Da kai da Umar ba ku da iko da rayuwata, ba ma ku a cikin mazan da zan aura. Ni ba irin matan nan ba ne da suka fifita kuɗi fiye da rayuwarsu.
Raina ya zan fansa a gare ki na baki so bani. Komai ya zama na fusi na fusi a tsimaye ƙarshe.